Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, Allah ya gafarta masa, wanda yake nan cikin garin Gombe, a nan kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma anguwar Bolari. A muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, wanda ita ne sura ta 57 daga sauka daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa wannan duniya, kuma tana da ainihin wato ita ne sura ta 31 a kirge na mushafi na Ƙur'ani da ke hannunmu, kuma tana da ayoyi guda 54 a cikinta. A watar waya ta haura haka, a watar waya kuma ta gaza haka. Kuma mun kwana a nambar aya ta 21, yau za mu tashi a nambar aya ta 22 insha Allah. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، قل الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض، إن الله هو الغني الحميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yuslim wajhahu, wanda ya miƙa fuskarsa, wanda ya miƙa zuciyarsa, wanda ya miƙa zuciyarsa, ya miƙa wuyansa, ya miƙa al'amarinsa ilallahi zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai bautawa Allah kamar yana ganinsa. In shi baya ganinsa, to shi yana ganinsa. Faqad istamsaka, to duk wanda ya wannan haƙiƙa yayi riko bil urwatil wuthqa, da igiya wacce take mai ƙarfi ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba za ta ainihin wato zame masa ba sai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilallahi aqibatul umur, alƙarshen al'amura gaba ɗaya, idan ma na kirki ne, idan ma ba na kirki ba ne, idan akan daidai kake tafiya, in ma ba akan daidai kake tafiya ba, wa ilallahi aqibatul umuri, ƙarshen al'amura gaba ɗaya za su koma zuwa ga Allah ne. Don haka gara ma ka gyara ya zama ƙarshen ka yayi kyau. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce wa Allah, ya fanɗare wa Allah, ya kangare wa Allah, ya waskace wa tafarkin Allah, fala yahzunka kufruhu, kada kafircinsa ya ɓata maka rai, kada kafircinsa ya dame ka, kada kafircinsa ya dinga ma ƙaiƙayi a cikin zuciyarka. Ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu. Ilaina marji'uhum, Allah ya ce gaba ɗayansu makomarsu da abin da za su yi da abin da za su samu gaba ɗaya a gurinmu yake. Fanunabbi'uhum bima amilu, mu ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. Inna Allaha alimun, lalle Allah masani ne, bi zati sudur, da abubuwan da suke cikin kiraza. Duk abin da ka kudirce, in ma kafirci ne, in ma munafurci ne, In ma musuluncin ka kudirce da gaske, to Allah dai ya san abin da ke cikin kirazan mutane. Ko da za ka yaudari ɗan adam, ka nuna masa kana tare da shi alhalin a zuci baka tare da shi, ka nuna masa kana dariya a baki alhalin kana kinsa a cikin zuciyarka, to shi dai Allah baka isa kai mar wannan ba. Da haka idan ka nuna ka miƙa wuya wa Allah alhalin ƙarya kake, to wallahi Allah ya san abin da ke cikin zuciya. Ina fata an fahimta. Inna Allah alimun, lalle Allah masani ne, bi zati suduri, da abubuwan da suke cikin kiraza. Allah ya ce numatti'uhum qalilan, za mu ɗan jiyar da su daɗi ɗan kaɗan, thumma nadtarruhum ila azabin ghaliz, sannan kuma mu tilasta su ranar tashin alkiyama zuwa ga azaba wacce take mai kaurin bala'i, azaba wacce take mai nauyi, azaba wacce take mai gwaɓi, azaba wacce take mai kauri mai nauyi. Allah ka tsare mu daga azabar Allah. Allah ya ce wala in sa'altahum, kuma waɗannan mutanen banza, waɗannan kafirai, da za ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne kam ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah, wallahi sai su ce ma Allah ne ya halitta. Sun sani, ba wai ba su sani ba. Ma'ana sun kafircewa Allah ne ala ilmin wa basirati, a bisa ilimi da basira, ba wai a bisa jahilci da rahin karatu ba. A'a, sun san Allah shine mahalicin kowa, shine mahalicin komai, shi ya cancanta da bauta duniya da lahira. Ina fata an fahimci magana. Don haka in ka tambaye su, wai ni kam waye mahalicin sammai, waye mahalicin kasai, waye cancanta a bautawa, kai waye ma ke jujjuya al'amura gaba ɗaya, za su ce maka gaba ɗaya Allah ne ke yin waɗannan ayyuka ɗin. Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce to godiya da yabo da jinjina da kirari da isa da bankama sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ba haka bane, aktharuhum la ya'lamuna, mafi yawancinsu jahilai ne, ba su san waye Allah ba, ba su san ya za kamata a bauta wa Allah ba. Sai Allah ya ce lillahi ma fi samawati wal ardi, gaba ɗaya komai yana komawa ne zuwa ga Allah, komai mallakar Allah ne gaba ɗaya, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Inna Allah huwal ghaniyyu, lalle Allah shine mawadaci, alhamidu, abin yabo da godiya, wanda ya cancanta a yabehi, wanda ya cancanta a gode masa. Ina fata an fahimta. To mu na'udu ila al-ayati marratan ukhra, mu dawo zuwa ga ayoyin a karo na biyu da Allah madaukakin sarki ke cewa man yuslim wajhahu ila Allah, wanda ya mika wuyansa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai ainihin wato kyautatawa. Ma ma'ana al-ihsanu? Al-ihsanu shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kyautatawa ma'anarsa shine ka bautawa Allah kana matakin kamar kana ganinsa, idan ma baka ganinsa kana da yaƙini a ranka cewa shi yana ganinka. Dama matakai ne guda uku na ainihin wato addini. Shine mutum ya zama musulmi na farko. Idan ya zama musulmi, wannan shine matakin da dari da kai kowa yana ciki. Na biyu, an fahimta, waɗannan su Allah ya shaida su masu imani ne, dan yayi ta faɗa a cikin Alƙur'ani duk wata ya ayyuhal ladhina amanu ko innal ladhina amanu da sauransu gaba ɗaya a kansu ta sauka. Na fata an fahimta. Sai kuma waɗanda Allah ya shaidi sun yi imani a cikinmu ɗaiɗaiku, amma ba mu isa mu shaida wane da wane da wane da wane da wane ba ne. Shi Allah shi ya san su. Allah ka sa muna ciki, shi ne kawai fatan da zamu. Allah ka sa muna cikin wanda Allah ya yarda mu masu imani ne. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku shine al-ihsan, wato mutum ya tsinci kansa cikin tsabar yadda yake rike da Allah, tsabar yadda ya imani da Allah, tsabar yadda yake bautawa Allah, tsabar yadda ya runguma Allah, tsabar yadda yake jin Allah a ransa, yana ganin duk wani motsinsa ma Allah yana kallonsa, yana ganinsa. Ina fata an fahimta. To in mutum ya kai ga wannan matakin, zai yi wahala ka gan shi yana sabawa Allah, saboda duk motsinsa zai ga ga Allah ne yana ganinsa. Ga misali ɗan ƙarami da zaka gane. Idan mutum yana tunanin ga taba a hannunsa amma babansa yana kallonsa, da Allah zai iya sha? Ba zai iya sha ba, saboda jin nauyi da jin ainihin wato wannan karsashi na cewa baban da ya haife ka yana kallon ka zaka saba wa Allah, ba zai bar ka iya saba masa ba.
To mutum wannan na ɗan ƙaramin misali ne, fala tadribu lillahi al-amsal, ba a buga misali game da Allah, amma muna kawo abin ne don ya matso kusa da kwakwalwarka don ka gane abin da ake magana. Laraba suna cewa wa bil misal yattadihul maqal, ta hanyar ba da misali ne abin da kake son faɗa ke ƙara fitowa fili. Ina fata an fahimta. Wa bil misal yattadihul maqal. So don haka ka kwatanta cewa kamar ga babanka yana kallon ka za ka yi abin da bai dace ba, kamar ga babanka na kallon ka ka riko hannun wata wacce bata halatta gare ka ba. Ina fata an fahimta. Kamar ga babanka yana kallon ka za ka yi tsirara, ai ba za ka iya ba ai ko? To wanda ya kai wannan matakin game da Allah, in ya zo zai aikata wani abu sai ya tuna fa ga Allah na kallon shi, sai ya ji ba zai iya ba. In ya ji zai faɗi wata magana sai ya tuna ga Allah fa na kallon sa yana jin sa, sai ya ji ba zai iya faɗa ba. To wannan shine almuhsinu, wanda ya kai matakin al-ihsan. To malamai kuma suka ce wannan shine kololuwar imani gaba ɗaya. An gane magana da kyau ko? Kololuwar imani shine mutum ya zama almuhsin, wato wanda yake jin Allah a kowanne irin nukta ko a kowanne irin harka na rayuwarsa, yana ganin Allah na tare da shi, don haka ba zai iya saba masa ba, sai dai ya masa ainihin wato biyayya.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku saboda shi. Ka ce wana bani dan Allah, wana bari dan Allah, wana yi dan Allah, sai kuma ya yarda ya yin ko ya yarda ya barin ko ya yarda ya bakan dan Allah. Ashe Allah nan yana da girma. Ina fata an fahimta. Wal arham, kuma ku tsoron zumunci kar ku yanke ta. Sai ce inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah na kiwatar al'amuranku, yana tare da ku. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke yana ainihin wato tare da ku, kamar yadda ya faɗa a cikin waccan sura al-ramma.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله على كل شيء قدير.
Thumma Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, babu wata ganawa ta mutum uku face Allah ne na huɗu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, babu wata ganawa ta mutum biyar face Allah ne na shida. Wala adna min zalika, babu wata ganawa ta mutanen da suke ƙasa da wannan lissafin. Wala akthara, ko suke sama da wannan adadin, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face yana tare da su duk inda suka kasance, a sama ko a ƙasa, a lungu ko a rami ko a ina ne, a cikin duhu ko a cikin haske, illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sannan thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan Allah wallahi sai ya ba su labari game da abin da suka aikata a ranar tashin alkiyama. Ina fata an fahimci magana. Inna Allaha na'am ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan ainihin wato komai. Da Allah madaukakin sarki ya tashi a cikin nan da ya ce wa huwa muhsinun, sai ya ce faqadistamsaka. To duk wanda ya yi ihsani ga Allah, yana jin Allah kamar yana ganin sa a komai, yana ganin Allah yana kallon sa akan duk abin da yake yi, to wannan yayi riko da igiyar Allah mai ƙarfi. Ina fata an fahimta. Bil urwatil wuthqa, yayi riko da igiyar Allah. Ina fata an fahimci magana wacce take mai ƙarfi. A cikin suratul Baqara Allah ya ce la ikraha fi din ala rabb.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله عليم والله سميع عليم.
Sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la ikraha fid dini, babu tilas, Babu da ƙarfin tsiya dole sai ka yi addini, babu. Na fata an fahimta. Kowa an bar shi da iya tunaninsa, da iya hankalinsa, da iya wayonsa, da iya iliminsa, da iya sanin ya kamatansa, ya je abin da ya ga ya dace masa. Ga dai karatun nan, ga ayoyin nan, ga hadisan nan, ga maganganun nan, ga sakamakon nan, ga wutan nan, ga aljannan nan, ga rahamar Allah nan, ga azabar Allah nan, duka an yi bayani. Don haka ba dole. Na fata an fahimci magana. Ba a suro annabawa da manzanni da masu da'awa su sa mutane a gaba da bulala da duka da hantara cewa sai sun yi addini ba.
فذكر إنما أنت مذكر.
Lasta alaihim.
لست عليهم بمسيطر.
Fadhakkir, Allah ya ce wa'azantar kawai, karantar, gaya musu ayoyin, fassara musu hadisan, yi jawabin azabar, yi jawabin rahamar, yi jawabin aljannar, yi jawabin wutar, duka. Fadhakkir. Ina fata an fahimta. Ka wa'azantar. Sai ce me? Inna ma anta mudhakkir, kai dai kawai mai wa'azantarwa ne. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba a turo ka he ka tilasta mutane da ƙarfi ba. Na fata an fahimta. Amma illa man tawalla wa kafar.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Allah zai masa azaba, azaba wacce take mai raɗaɗi, duk wanda ya butulce wa Allah. Fadhakkir inna ma anta mudhakkir. Na fata an fahimci magana. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce la ikraha fid dini, babu tilas game da addini. In an karantar da ayoyin, an yi jawabi, to mutum ya rage je ya tunani, ya yi nazari, sai ya dawo ya aiki da su, shikenan sai ya tsira. Kai kuma da kai wa'azin sai ka samu lada. Na fata an fahimci magana. Kad tabayyana rushdu min al-ghay. Allah ya ce haƙiƙa shiriya ta bayyana, ɓata ma ya bayyana. An gane magana da ke ko? Fa hadainahu najdain, mun shiryar da ɗan adam hanyoyi guda biyu, ya gane hanyar wuta, ya gane hanyar aljanna.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Inna hadainahu sabila, Allah ya ce mu dai mun shirye da ɗan adam tafarki. Duk tafarkin nan guda biyu ba wanda ba mu yi jawabinsa ba. In ma shakiran, ko dai ya gode mana ya bauta mana ya abin da ya kamata, wa in ma kafura, ko kuma ya butulce mana ya kafirce mana ya abin da ya ga dama ya je ya gamu da mu a kiyama. Ba shikenan ba? To shine la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Sai Allah ya ce faman yakfur bit tagut, wanda duk ya kafirce wa dagutu, kulli ma su wallah tagut, duk abin da ake bautawa kuma bayan Allah sunansa dagutu. Na fata an fahimta. Ko da ku annabi ne, to ya zama maka kamar dagutunka. Ko da wani kutubi ka zo kana bauta ko wani shehi, to ka mai da shi kamar dagutu, domin ka haɗa shi da Allah wajen bauta. Na fata an fahimci magana. Da haka ya ce faman ya kafur bi tagutu, wanda ya kafirce wa tagutu, wa yu'min billah, yayi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Kaga a nan ma sai ya ce yayi riko da igiya wacce take mai ƙarfi, lam fisama laha, wacce ba za ta tsinke masa ba in ba a gaban Allah a cikin jannatul firdausi ba. Ina fata an fahimta. Wallahu sami'un alim, lalle Allah sami'u ne, mai ji ne, al'alimu kuma masani ne. Ina fata an fahimci magana. Wallahu sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma ainihin wato masani ne. An gane magana da kyau ko? To shine yake cewa wa man yuslim wajahu ila Allah, wanda ya mika wuyansa ko fuskarsa ko zuciyarsa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata ibada, yana mai kyautata musulunci, yana mai kyautata kaɗaitakar Allah da tauhidi, faqad istamsaka, to wannan yayi riko bil urwatil wuthqa, da igiyar Allah mai ƙarfi. Wa ila Allah aqibatul umur, gaba ɗaya al'amura ƙarshen su yana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa man kafara, wanda duk ya kafirce, fala yahzunka kufruhu, kada kafircin sa ya dame ka. Ina fata an fahimta. Saboda me? Saboda shi kafiri in fa yake imani, ba wanda ya isa ya sa ya imani. Dan haka me da ka damu kanka ya manzan Allah da tashin hankali da damuwa da takaici? To amma kun san me yasa annabi yake damuwa? Annabi damuwarsa ba damuwarsa dole sai kowa ya bauta wa waye ba, Allah ba. Ba damuwar manzan Allah ba ne. Abinda muke nufi da wannan, Ba damuwar annabi ne cewa Allah Maɗaukakin sarki na ƙaruwa da wannan ibadar da ake masa ba, amma damuwar manzan Allah shine ga wata hanya shi ya gano ta, Allah ya ɗora shi a kai hanya wacce take mai kyau, wanda in aka bi ta kowa zai shiga ina? Rahamar Allah da aljanna, amma mutane sun gagara ganewa. Da Allah akwai abin haushi a ciki ko babu?
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka, mai yiwuwa kana so ka halaka kanka, Allah ya kunu mu'minina, saboda sun ƙi su yi imani. Ina fata an fahimci magana. Annabi yakan zauna ya yi kuka, hawaye ka shirɓan mutane ga hanyar rahama amma sun watsar da ita. Annabi yakan gagara bacci jama'a, ya gagara zaune, ya gagara tsaye, saboda shi ya gano wannan hanyar ita ce tsiran duniya da lahira, amma ga al'umma suna ta tambele ba su gane ba. Ina fata an fahimci magana. Wai rahin sani kaza ta kwana kan dami. Ga hanyar tsira duniya da lahira amma ba wanda ya gane, shi kuma ya gane. To wannan shi yake damun Annabi Muhammadu. Ba wai bautar da za ka yi wa Allah za ta karar da manzan Allah ko za ta karar da Allah ba ne ba. Allah bai karuwa da duk abin da muke masa na ibada. Manzan Allah bai karuwa da komai na abin da muke yi na bautar Allah da biyayyar sunnarsa, ba abin da annabi ke karuwa da shi cewa ya samu wata fa'ida, ya samu wani alheri. Ina fata an fahimta. Babu wannan. Kawai shi damuwarsa ku yi ku tsira a lahira. In kun tsira to shi bukatarsa ta biya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yasa ba mu da masoyi irin manzan Allah, wallahi ba mu da masoyi irin manzan Allah. Rasulun bi ghairi wahayi la yatasarraf. Annabin da in ba da wahayi ba baya sarrafuwa mala, baya juyuwa, baya magana in ba da wahayi ba. An gane magana da kyau ko? Saboda haka wannan ita ce damuwar annabi. Ga wata hanya ɗoɗar, wannan an bi ta za a dire cikin rahama da falala da ni'ima, amma ga mutane suna ta watangaririya a gari ba su gane ta ba, ba su bi ta ba, to za su halaka, za su sha azaba. To shine yake damun annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an fahimci magana. Da haka ya ce fala yahzunka kufruhu, kada kafircin kafiri ya dame ka ya manzan Allah, ka bar su. Ai dai ka gama abin da Allah ya turo ka, ka karantar da Qur'ani, ka yi jawabi, ka bayar da hadisai, ka yi jawabi, ka gama. Ka bar su, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya gane, ya yi aiki da abun da kai da shi ku zo ku haɗu a cikin rahamata. Wanda ya kangare, ya ƙi, ya watsar, to ka bar shi, shi ma zai zo ya same ni kuma zai gamu da sakamakonsa. Ina fata an fahimta. Yasa ya ce innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Yace innal ladhina kafaru, lalle waɗanda sun ka kafirta, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, da dukiyarsu da 'ya'yansu da duk abin da suka mallaka ba sa tsinana wa Allah komai. Na fata an fahimta. Kuma ba zai tsinana musu komai ba a gurin Allah. Dukiyar kafiri da matsayinsa da darajarsa da martabarsa ba ta a gurin Allah, ba za ta yi masa amfani ba. Wa ula'ika hum waqudun nari. Allah ya ce in kana neman makamashi da ake rura wutar jahannama da su, to ka sami kafirai. Na fata an fahimci magana. Kirare, itatuwa, karare, na fata an fahimta, da ake rura wuta da su, in kana neman kayan haɗin wuta, kayan hura wuta, to ka sami kafirai. Ina fata an fahimci magana. Yasa ya ce ya ayyuhal ladina kafaru la ta'taziru.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Sai ya ce min
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Innama
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah.
Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka yi imani da Allah, ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ku tseratar da kanku da ku da iyalanku daga irin wata wuta wanda makamashinta shine annasu, mutane, wal hijaratu, da duwatsu. Ina fata an fahimta. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an ɗebo gungun kafirai, gungun arna, gungun makiya Allah, an tura su, an dunkula su, an ɗiba, an watsa cikin wuta. Sai a sa mala'ika ya ɗauko wani gungume man dutse kuma sai ya jefa musu, sai ya bi su a baya. Suna isa ƙasan wuta, kafin su gama huta faɗawa, sai kuma dutse ya rotso a kayansu. Allah ka tsare mu daga azabar Allah ma. Shine wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta shine duwatsu da ainihin wato mutane, mutane da ainihin wato duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Allah ya ce akanta ita wutar akwai masu gadinta. Su waye ne? Mala'ikatun ghilazun shidadun, wasu irin mala'iku ne masu kaurin fushi kuma masu tsananin ukuba. La ya'suna Allah ma amarahum, abin da Allah ya ba su umarni ba sa saba mishi. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, abin da Allah ya ce musu shi suke aikatawa. Sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladhina kafaru, ya ku waɗanda kuka kafirta, la ta'tadhiru al-yawma, kar ku kawo mun wani uzuri a yau, wani uzuri cewa kaza ne yasa ba mu yi kaza ba, wallahi Allah ai da ba mu gane ba, sai yanzu da muka iso nan ne muka gane. A a, Allah ya ce ba da ni ba. La ta'tadhiru al-yawma, kar ku kawo mun wani uzuri. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna. Allah ya ce sani dai zan saka muku ne gwargwadon abin da kuka aikata. Da haka ya Rasulullahi, ka daina damun kanka da bacin rai saboda ba su yi imani ba, banni da su, in ji Allah. Na fata an fahimci magana. Shine wa man kafara, wanda duk ya kafirce, fala yahzunka kufruhu, kada kafircin sa ya dinga bakanta ma rai, ya dinga tayar ma da hankali. Allah ya ce ilaina marji'uhum, gare ni makomansu take, fanunabbi'uhum bima amilu, zan ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Inna Allah alimun, lalle Allah masani ne, bi dhati sudur, da abubuwan da suke cikin kiraza. Ina fata an fahimci magana. Duk abin da ke cikin kiraza, Allah ya ce in tubudu, in tubudu, in tukfuhu.
وإن
To fa, qul in tukhfu ma fi anfusikum.
تخفوا ما في أنفسكم أو تبدوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibkum bihi Allah. Ka ce musu in kun ɓoye abin da ke cikin kirazanku ko kun bayyana shi, Allah zai muku hisabi. Ina fata an fahimta. Fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah ya gafarta wanda ya ga dama, ya azabtar kuma da wanda ya ga dama. Wanda ya ga dama ya masa azaba, wanda ya ga dama kuma ya bar shi ba sai ya masa ainihin wato azaba ba. Ina fata an fahimta. Da haka yake cewa inna Allaha, lalle Allah, alimun, masani ne, bi zati suduri, da abin da ke cikin kiraza. Allah ya ce
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Wa sirru qawlakum, Allah ya ce ku sirranta maganar ku, aw jaharu bihi, ko ma ku bayyana ta, ko ku faɗa a fili kowa ya ji, ko kuma ku ɓoye ta ba wanda ya san me kuka faɗa. Innahu alimun, lalle Allah dai masani ne, bi zati suduri, da abubuwan da suke cikin menene, suke cikin ainihin wato kiraza. Ina fata an fahimta. Wani guri.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ya'lamu kha'inatal a'yuni, Allah ya san ababan da idanu suke ha'inta, wato abubuwan da idanu suke ɓoyewa. Wa ma tukhfi sudur, haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya san abubuwan da ainihin wato ake ɓoyewa a cikin kiraza. Subhanahu wa ta'ala yana ainihin wato sanar da wannan, kuma zai hukunci da wannan. Yawma yab'athuhumullahu jami'an ala ramma.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا.
Na'am.
أحصاه الله ونسوه.
Wallahu ala kulli shay'in shahid.
على كل شيء
Shahid. Allah ya ce yawma yab'athuhumullahu bima amilu, yawma yab'athuhumullahu jami'an. Ka tuna ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tara su gaba ɗayansu. Allah subhanahu wa ta'ala zai tara su gaba ɗaya. Fayunabbi'uhum bima amilu, zai ba su labarin duk abin da suka kasance suna aikatawa. A hasahu Allahu, Allah ya ƙididdige duk abin da suke aikatawa ɗin. Wa nasuhu, su kuma sun me? Sun manta. Shi Allah yana ƙididdige, yana sane, yana ƙirge da duk abin da suke aikatawa. Wa nasuhu, su kuma sun watsar, sun manta, sun wanta kalar, sun more wannan daɗi na saɓo, ba san cewa Allah ya ajiye musu kayansu ba. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Lalle Allah madaukakin sarki shaida ne ko mai shaida ne akan wannan abin da suka aikata din. Na fata an fahimta. Da haka sai Allah ya ce numati'uhum qalilan, muna jiyar da su daɗi, thumma nadarruhum ila azabin ghaliz, sannan za mu tilasta su zuwa ga azaba wacce take mai kaurin bala'i. A cikin surata Baqara, alarama, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Ila azabi sa'i.
إلى عذاب عذاب النار وبئس المصير.
Haka ne, ila azabin nar, afwan. Jazakumullahu khairan ala ramma. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan. Tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka sanya wannan gari na Makkatul Mukarrama, zada Allahu takriman wa tashrifan wa ta'zima. Allah ka ƙara maka daraja, Allah ka kai mu cikinta, ka sa mu bauta maka a cikinta ya Allah. Ka ba mu dama, ka ba mu iko, ka ba mu dukiya, ka ba mu wadata da za mu dinga zuwa muna bauta maka a wannan ɗaki naka mai girma ko mafi girma a duniya ya Allah. To shine Annabi Ibrahim ya ce ka tuna, Allah ya ce ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, ka sanya wannan gari ya zama gari amintacce. Kuma Allah ya karɓa addu'ar Annabi Ibrahim. Ina fata an fahimci magana. Warzuqu ahlahu min ath-thamarati, ka azurta mutanen garin daga dangin 'ya'yan itatuwa. Su ba su da ƙasar noma, amma duk abin da kake buƙata na 'ya'yan itatuwa an ka shiga ƙasar zaka same shi sama da inda su suke da ƙasar noman, saboda albarkar addu'ar Annabi Ibrahim. Shi da warzuqu ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama da ranar ƙarshe. Ƙala, sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim wa man kafara, ma kafirce mun, ya butulce mun, ya kauce daga tafarki na, fa umatti'uhu qalilan, zan jiyar da shi daɗi ɗan kaɗan, thumma adtarruhu ila azabin nari, sannan daga ƙarshe zan tilasta shi, zan tankwaro shi da ƙarfi na ila azabin nari, zuwa ga azabar wutar jahannama, tunda da ya kafirce mu. Wa bi'sal masir, Allah ya ce tir, Allah wadare makoma ta zamanto wutar jahannama. Allah wadare a ce shimfiɗa kuma ta zama shimfiɗar wuta, makoma almasiru kuma ya zamanto masirun nar. Allah ka tsare mu daga masirun nar. Makoma, matattara, matabbata ta zama wuta. Allah ya ce tir da irin wannan makoma. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Da aka yi ce numati'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan. Duk wani daɗi da ɗan adam ke ji a wannan duniyar, kamar yadda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, matuƙar ba akan addini yake ba, ranar tashin kiyama zai ji gaba ɗaya ba daɗin yake ciki ba. Ina fata an fahimci magana. Manzo Allah ya ce za a ɗauko wanda ya fi kowa shan ni'imar duniya da komai da daɗin duniya, yana da wadata, yana da kuɗi, yana da gida mai kyau, yana da mota, yana da kaza, duk abin da ake buƙata na amore yana da shi, amma bai ba Allah. Duk ya manta da duk wani abu da ya sani, da duk wani abu na daɗi ne a nan duniya. Duk yanda kake jin ka lafiyar ka kalau, duk yanda kake jin ka baka da matsala, ranar da wani zazzaɓi mai zafi ya buge ka, dan Allah ya kake ji? Baka mantawa da duk wani daɗi. Ji kake tun da kake kamar baka taɓa tsintar kanka cikin wani daɗi ba, saboda zafin jinya ya ratsa ka. Ana samun haka ko ba a samu? Wannan a duniya kenan. Idan rashin lafiya ta daki mutum ya kai makura, ko kuma ya shiga wata damuwa, ko da ba jinya ba, Ya shiga wani tashin hankali, ya shiga wani kunci na ɗan wannan lokacin, zai ji tun da yake ma a rayuwarsa bai taɓa jin wani abu mai suna daɗi ba. Wannan kuncin na wannan lokacin ya share duk wani daɗi da da ya ji shi. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau? Wallahi wannan kwatankwaci ne na abin da zai faru da wanda bai imani da Allah ba a ranar tashin alkiyama. Wanda bai ba Allah ba, abin da zai ɗanɗana kenan a gobe kiyama. Gashi dai kana cikin walwala ko yana cikin walwala, yana morewa yadda ya ga dama. Wallahi in dai ba akan tafarkin Allah da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi in an je lahira za a manta da duk wannan daɗin gaba ɗaya. Da haka mala'ika in ya ɗago zai tambaye ki, ka taɓa jin wani daɗi? Ya ce wallahi tun da yake bai taɓa jin sunan ba masu yanzu. Manzan Allah ya ce za a zo kuma da wanda ya fi kowa cin bakar wahala a duniya. Ash'afa akbara madfu'un bil abwab, kullum ka gan shi a yamutse, ba wanka mai kyau, ba wanki mai kyau, ba sutura mai kyau, ba abinci mai kyau, ba abin hawa, ba komai, kullum kafarsa busu busu, amma ya yi haƙuri da wannan halin, ya riƙe waye? Allah. Yana zuwa sallah, yana azumi, yana biyayya ga Allah, yana kaucewa shirka, yana kaucewa bid'a, duk abin da ya saba wa Allah ba ruwansa da shi, amma fa yana cikin kunci da takaicin rayuwa. Manzo Allah ya ce idan aka yi mar tsomi ɗaya cikin rahamar Allah, aka ɗago shi aka tambaye shi, yaya, ka taɓa jin wata abu mai suna wahala? Sai ya ce, me sunanta ma? A ɗan ƙara maimaitawa in ji. Ce wahala, wahala, ka taɓa jin ta? Ya ce shi bai santa ba ma, yanzu ne yake jin ta. Mala'ika yana faɗa, ya manta. Ya sa mu yi haƙuri jama'a, mu yi haƙuri, kada hangen hadirin gabar ya saka mu wanka da bayan gari. Ina fata an fahimta. Ko ya saka mu wanka da abun. An gane magana da kyau ko? Ma'ana tunanin jin daɗi na ɗan ƙanƙanin lokaci ya saka ka watsar da Allah, ka yi abin da ka ga dama saboda za ka ɗan ji daɗi na wani lokaci, baka san cewa ranar da Allah ya ritsa ka lamarin ba zai ma daɗi ba. To wannan shine abin da ake tsorace mana, ake hange mana, ake ainihin wato ƙoƙarin mu kauce. Ka kauce wa duk abin da ka san zai sa ka yi asarar lada da zai kai ka zuwa aljanna, ka yi asarar wato makin da ɗan adam ke samu wanda Allah zai sa a yi screening ɗinka, a yi maka passing out cewa ka wuce aljanna. Na farko, ka ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa cikin bauta. Na biyu, ka bi sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi na addini ka tambaya ya annabi yayi. Ga hadisan nan, ga maganganun nan, ga littattafan nan, ka tabbatar cewa kana kan wannan. Na uku, kar ka yadda ka zalunci wani ko ka tafi da haƙƙin wani lahira. Na fata an fahimta. Saboda bala'in zalunci, haƙƙoƙin nan guda biyu zuwa uku, in ka sake ka tafi da ɗaya lahira, na rantse da Allah sai ya maka burki wajen samun rahamar Allah, sai ya taka ma burki, sai an san yadda za a yi tukunna kafin a samu a keɓo ka. Mawaƙi na cewa idza ma zalimu stahsana zulma madhhaban walajja utuwan fi qabi iktisabihi, yake fakilhu ila sarfin layali fa innaha sayubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi. Wa asbaha la mala wala jaha yurtaja wala hasanatin yaltaqi fi hisabihi. Yace fa juziya bil amri alladhi kana fa'ilan wa sauta alaihi Allah ko wa sabba alaihi Allah sauta azabi. Haka mawaƙi ya ce, ya ce idza ma zalimu stahsana zulma madhhaban, in azzalimi mugu mai cutar bayin Allah, mai yin abin da bai dace ba, ya ɗauki zalunci shine matafiyarsa, shine hanyarsa, ita ce mazhabarsa. Walajja utuwan fi qabih iktisabihi, ya ce to fakilhu ila sarfin layali, ba abin da zaka iya yi da wannan sai dai ka wakilta shi zuwa ga yau da gobe, ka bar shi da yau da gobe, ka bar shi da hudowar rana da faduwarta. Fa innaha ko fa innahu, yadda lamarin yake, sayubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi, wallahi sai abin da bai taba tsammani ba a rayuwarsa ya same shi. Haka ne ko ba haka ba? Yace fakam zaliman, fakam qad ra'ayna zaliman mutamarridan Yaran najma tihan anakhat surufal hadithati bibabihi. Yace fa asbaha la mala wala jaha yurtaja wala hasanatin yaltaqi fi hisabi. Yace azzalumai nawa muka gani a rayuwar nan, sun bunƙasa, sun tumbatsa, sun kai makura wajen cutar bayi, wajen yin abin da bai kamata ba, wajen keta alfarmar bayin Allah. Yana ɗaga kai yana kallon mutane, kallon hadirin kaji, shine yaran najma tihan tahta zilli rikabihi. Yace fa amma qalilin, ba a je ko ina ba, wa huwa fi gafalatihi, ya gama rafkana, ya gama gafala. Ana khat surufal hadithati bi babihi, sai ga yau da gobe ta ƙwanƙwasa mar ƙofa. Eh, ana khat surufal hadithati bi babihi, ya ce fa asbaha la mala, sai kaga mutum da mai kuɗi ne, amma da ke na zalunci ne, sai a waye gari duk kuɗin sun ƙare. Ana samu ko babu? Wala jaha yurtaja, in da matsayi yake da hi, gwamna ne ko shugaban ƙasa ko sanata ko refs ko ɗan majalisa ko waye, sai a waye gari babu wannan matsayin da da shi yake tinƙaho, yake yi wa bayi abin da ya ga dama. Haka ne ko ba haka ba? Wala jaha yurtaja wala hasanatin yaltaqi fi hisabihi. To babban bala'in kuma, tunda a rayuwarsa ba abin da ya ɗauka sai zalunci, to in ya je lahira kuma ba zai samu aiki mai kyau a cikin hisabinsa ba. Ya ce to fajuziya bil amri alladhi kana fa'ilan, daga ƙarshe sai a masa sakamako da abin da ya aikata na zalunci. Wa sabba alaihi Allahu sauta azabihi, kuma Allah ya kwaranyo masa bulalin azabar shi. Kaga lamari ya ɓaci, haka ne ko ba haka ba? To shi yasa in aka ce Allah ya ce, ka ce to sami'ina wa ata'ana. In aka ce manzan Allah ya ce, ka ce sami'ina. To na rantse da Allah shine tsirana da kai gaba ɗaya, tsiran mu gaba ɗaya yana ƙarƙashin wannan. Halaka da taɓewa tana ƙarƙashin saɓawa waɗannan maganganun guda biyu: Allah ya ce, annabi ya ce, malamai sun ce. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi, mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'ayi faqihi. Kullu al-ulumi siwa al-qur'ani mashghalatun illa al-hadith wa illa al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatin. Duk abin da ba Allah ne ya ce ba, duk abin da ba manzon Allah ne ya ce ba, duk abin da ba malamai magabata suka faɗa ba, wannan waswasin shaidan ne. Dan adam zai kai kansa ne ya baro. Allah ka tsare mu daga kai kai mu baro. Da haka ya ce numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan, thumma nadarruhum ila azabin ghaliz, sannan mu tilasta su, mu tankwara su zuwa ga azaba wacce take al-ghaliz, mai kauri. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, da zaka tambayi kafirai da munafukai waye mahalicin sammai da kasai, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. Yasa malamai suka ce tauhidin nan kala uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. To tauhidul rububiyya mun yi tarayya da hatta kafirai a ciki. Sun yadda Allah ne ke ruwa, sun yadda Allah ne ke iska, sun yadda Allah ne ke halitta, sun yadda Allah ne ke azurtawa, sun yadda Allah ne ke duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi, sun yadda. Ina fata an fahimci magana. Amma inda matsalar mu da su take shine idan aka ce ku zo ku bauta wa wanda ya yi wannan aikin da kuka yarda shi ya yi, sai su ce a'a. Na fata an fahimci magana.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Yanzu ka mai da alloli ka tattara su kuma su koma ƙwaya ɗaya? Ai Allah ɗaya ba zai iya waɗannan abubuwan ba. Dole he yana buƙatar mataimaka, yana buƙatar wanda za su agaza masa. A ja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kai, akwai abin mamaki cikin lamarinka, wannan abun kan ba zai yiwu ba. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu
قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Wa idza qila lahum.
Lahum usjudu lirrahman, idan aka ce musu ku zo ku yi sujjada ga ainihin wato Allah ar-Rahman, qalu wa man rahmanu, sai su ce kuma waye kuma rahmanu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu daga kafirci. Ka tsare mu daga kafirci ya Allah. Anasjudu lima ta'muruna, yanzu ma yi sujjada ga wanda kake ba mu umarni? Mi sujjada ga Allah shi kadai, mu watsar da sauran, shi kadai mu kadai ta ahi kai ba za mu iya wannan abun ba. Wa zadahum nufura, wannan maganan ma sai ta ƙara musu nesa da Ubangiji da gudu daga gurin Allah. Ina fata an fahimci magana. Maimakon ta ƙara musu kusantar Allah, a'a, sai ta ƙara musu nisantar Allah. Allah ka tsare mu. Da haka yake cewa za su tambaye, in ka tambaye su za su ce maka Allah ne. Qul alhamdulillah, Allah ya ce to ka ce musu godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la ya'lamuna, mafi yawancin su ba sa ganewa, mafi yawancin su ba su sani ba, mafi yawancin su ba su da ilimi game da haƙoƙin Allah da haƙoƙin bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa a cikin ainihin wato bauta ba. Na fata an gane. Sai Allah ya ce lillahi ma fis samawati wal ardi, ga Allah ne dukkanin abin da yake cikin sammai da ƙasai yake, gaba ɗaya mallakar Allah ne. A inna Allah huwal ghaniyyu, lalle Allah Maɗaukakin sarki shine cikakken mawadaci, alhamid kuma shine abun godiya kuma shine abun godewa. Wannan aya mun so mu ɗan ƙara bayani akan ta ta ƙarshen nan, cewa lillahi ma fis samawati wal ard inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Amma gaskiya lokaci ba zai ba mu dama ba, saboda muna da ainihin wato baki da ya kamata mu tarba, sannan kuma mu karanta ɗan abin da ya sawwaka na ainihin wato a gudunmawa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To akwai bakinmu da suka halarci wannan majalisi, su ne baƙi na a Jama'atu Nasrul Islam, wanda kun sani duk shekara sukan ainihin wato a zagaye masallatai da guraren tafsirai a ƙarƙashin jagorancin shugabansu da kuma shugabanmu gaba ɗaya na wannan JNI, wanda gaskiya muna jin daɗin wannan ziyara domin tana ƙara tabbatar da haɗin kai da kuma zaman lafiya tsakanin mu da sauran al'ummar musulmi 'yan uwanmu. Muna addu'a wannan ziyara da suka kawo, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Na so a ce na gabatar da sunayensu gaba ɗaya, amma dai ok, to shi kenan. To shi magajin malam zai gabatar da jawabi kuma zai gabatar da duk waɗanda muke tare da su, amma dai muna tare da shi magajin malam da kuma shi malam Aliyu Hammari, ɗaya daga cikin limaman masallacin Ƙofar Sarki na fada, da kuma shi ma na'ibi na fada, duka muna tare da su. Allah ya saka muku da alkhairi da sauran baki. Don haka magajin malam, a falta tafaddal mashkuran masruran wa ma'ajuran insha Allah. Na'am, faddal faddal.
Mai tafsiri shi Albanin Gombe,
Na'am.
Alaramma mai ja masa baki,
Na'am.
'yan kwamiti na gudanar da tafsiri na wannan masallaci mai albarka, kuma zan dawo da mu baya in ce masallacin Jama'atu Nasril Islam, wanda shi babanmu kuma amininmu ya sasa shi Alhaji Yaya Arabi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. To malami na farko da muke tare da shi, shi Shek ya riga ya gabatar da shi, amma duk da haka zan nanata ko zan maimaita. Daga hannun dama nan akwai shi Barista Aliyu Hammari, wanda yake babban na'ibi ne na masallacin Modibo Bubayar Ƙofa Mai Martaba Sarkin Gombe, kuma shine mufassir a wannan masallaci, ma'ana shi yake gudanar da tafsiri a babban masallacin Ƙofar Mai Martaba Sarkin Gombe, tafsirin safe. Akwai Alhaji Abubakar Siddi Muhammad, ma'aji ne na Jama'atu Nasril Islam, Akwai shi na'ibi Ahmad Muhammad Dalib, wanda yake shi ma sakatare ne na masallaci kuma babban na'ibi ne a nan masallacin Modibo Buba Yero ɗin. Muna tare da shi Alƙali Baba Abubakar, shi ma na'ibi ne a wannan masallacin Modibo Buba Yero. Akwai shi Alhaji Aliyu Umar, sarkin malaman Mala'inna. Don na ce sarkin malamai ne shiru kawai, to akwai matsala. Sai mu ce Abubakar Walama ne sarkin malaman Mala'inna, kuma shi ne shugaban NATAIS na jiha. An san NATAIS ita ce ƙungiya ce ta malaman Arabiya da addinin Musulunci da suka hada daga mau'inmu. To shi ne ciyaman namu bayan shi Professor Abdulrashid, Deputy VC na GSU, ya gama tenuwansa. Akwai Alhaji Bafaji Abubakar, wanda yake ciyaman ne na 'yan agaji na jiha. Akwai kuma shi admin sakatare namu Umar Muhammad Bello da shauran 'yan agaji da muke tare da su. Akwai kuma waɗanda Allah bai kaddara muka samu dama muka iso da su ba saboda ayyuka daban-daban da kuma hali irin na girma, kamar shi Alhaji Pindiga, babban limami na Modibo Buba Yero, shi yayanmu Alhaji Hamidu Yagede, wanda yake shi ne PRO namu na jiha, da shauransu, ba he na bi su da ɗaɗɗaya ba. To akaramakallahu, kamar yadda ka gamu, mun zo ne daga Jama'atu Nasril Islam, kuma ita ce lema ta ƙungiyoyi na addinin Musulunci a wannan jiha, a ƙasa kuma baki ɗaya a nan Najeriya. To mun zo ne ba don komai ba saboda mu ƙarfafa danƙon zumunci wanda yake tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin ƙungiya da ƙungiya, saboda kyautata alaƙa, musamman a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ni na ɗan san ka da ɗan jimawa kaɗan, wataƙila kuma kai ma ka ɗan rabe da ni kaɗan, amma a matsayinka na babban malami baran faɗi komai ba, domin ɗalibi idan ya zo wajen malami to ba abin da zai sai ya ladabi, ya yi biyayya. Wanda kuma mu a Jama'atu Nasril Islam abin da muka sani kenan. A wannan masallaci har abada idan na doso wurin, wanda zai zo mun a rai shine Alhaji Yaya Arabi, wanda yake kuma shi ma yana ɗaya da cikin mentors ɗina na harkoki na Jama'atu, a matsayinsa na jami'i wanda ya yi shekara aru-aru muka same shi a wurin, yana shugaban kwamitin aikin haji da kuma harkokin waje. Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Na ga shi ɗaya daga cikin 'ya'yansa yana nan, kuma na san tsayayye ne. Muna fata ayyukan da shi babanmu ya bari a ɗora a kai, kada a gajiya. Dama shi ɗa, Bahaushe ma ya ce kyan ɗa ya gaji babansa. To muna masa kyakkyawan zato, kuma muna fata irin waɗannan ayyuka suna tafiya daidai, musamman da aka samu Shi babban liman matashi mai ƙwazo wanda ba shi da tsoro, yakan yi bayani duka da ya ga zai amfani Musulunci, ya amfani al'ummar Musulmi, kuma ya kyautata ayyuka. Komin girman abu, idan ya tabbatar zai yi shi ne saboda amfanin jama'a, to baya tararradi ya faɗa. Kuma dama irin haka ake so. Idan wasu suna ɗari-ɗari, to a samu masu ɗan zafi-zafi. Muna fata Ubangiji Allah ya kiyaye mana su. Allah ya kiyaye ka, ya ƙara maka lafiya da hikima da kuma wisdom yanda za a ci gaba da gudanar da ayyuka. A nan zan tsaya, zan kira shi mufassir Barista Aliyu Hammari ya zo ya isar da wasu saƙonni da muke tare da su a matsayinsa na jami'i mai gudanar da tafsiri, kuma a masallaci na ɗaya wanda yake wannan jiha, Ƙofar Mai Martaba Sarkin Gombe. Barista Aliyu Hammari, bismillah. Idan na ce masallaci na ɗaya, ba ina nufin na ɗaya ko na, wato masallacin da ya riga kowane masallaci shine.
Kuma shugaban dukkanin masallaci.
Kuma babban masallaci kuma na dukkan masallatai.
Kwarai da gaske.
Kamar a Saudiya in an ce harami, To an gama.
Shi kenan, magana ta kare. Kwarai kuwa.
To saboda haka shine.
To madalla, jazakallahu khairan. Amin. Masha Allah. Bismillah. An gaida sahibu shari'ati. An gaida al-mufassir zaman. Jazakallahu khairan.
ما شاء الله.
Insha Allah.
وإياكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Mai girma, mai daraja, kuma malaminmu, Sheikh Muhammad Adam Albani, Albanin Gombe, wanda yake gabatar da tafsiri a wannan masallaci, kuma chief imam na wannan masallaci mai tarihi, tare da alarammansa Malam Abubakar Suleiman. To sai dai in ce mun yi cap-cap da mai, saboda shi Sheikh Albani abokina ne, muna tare da shi kullum kafin wannan jarrabawa ta same mu dukanmu biyu. Kullum da yamma muna ƙofar gidanmu, shi yakan zo ƙofar gidanmu, muna tare da shi, a nan muke lasariya. To sai jarrabawa ta same mu, aka ɗauki mashi aka jefa cikin mutane masu guda biyu, ɗaya ta soke shi, ɗaya ta soke ni. To kuma sai muka zama muna tare ɗin, amma kuma yanayinmu ya bambanta, yadda magajin malam ya faɗa. Mu muna da sanyi, sai Allah ya jarrabe mu da wurin sanyi inda dole mu yi sanyi. Yana daga cikin mafiya ƙanƙanta, very la yakhafuna fihi laumata la'im, abinda ake cewa wala yakhafu uqbaha, ba sa tsoron me zai biyo baya. Mu kuma sai aka jarrabe mu da sai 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 magana, sai ka tauna ta, ka auna ta, ka tantance, ka rereye, sai ka sake, kana kuma sauraron me zai biyo baya.
Amma shi duk maganan da ya faɗa haka yake komawa cikin matansa ya kwana lahiya lau, bai tunanin komai. To haka muka bambanta, sai zamto muna tare, muna zama in touch a waya da kuma wuraren tarurruka. Mun zo daga Jama'atu Nasril Islam, za mu jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. An yi taron majalisar koli ta Jama'atu Nasril Islam a Kaduna. Kafinta an yi taron majalisar koli ta shari'ar musulunci a Abuja, wadda shi malam yana ɗaya daga cikin malamai shida kacal da aka tantance a jihar Gombe, aka kira su har Abuja. Na san ba abinsa bashin magana, ya ba ku labari yayi, ya gaya muku more wanda muka yi Abuja. To ko me ya zo yana faɗa, ya gaya muku yadda aljanna take, yadda matan aljanna suke. To ya kamata ya gaya muku yadda kuma muke a duniya. Supreme Council for Sharia ta yi taro a Abuja a Hilton Luxury 19-20 ga watan Januwari in ba na manta ba. Sannan Jama'atu ta yi nata 8 ga watan Fabrairu a Kaduna. To sai coincidentally sai abubuwan da Supreme Council suka tattauna shine Jama'atu ta tattauna. Matsalolin da al'umma suke fama da shi iri ɗaya aka tattauna, sai ya zama communique da aka fitar kusan iri ɗaya ne. Daga cikin abin da aka tattauna, shi malam ya sani, ina faɗa domin ku ne, amma shi tare muka je kamar yadda na faɗa muku cewa lokaci ya yi da malamai masu tafsiri za su kira mutane su haɗa kai, musulmai su haɗa kai. Ba magana ake musulmin kudu ko musulmin arewa ko musulmin Nijar ko musulmin Kamaru ba, musulman duniya. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta dunkula mu a wuri guda, kowa da fahimtarsa, amma basics ɗin ya zamto kalma ce ta dunkula mu. Allah yana gaya mana yadda arna suke, yace tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In ka ga yadda suke dunkulewa su tinkari matsalar duniya, kai ka ce a haɗe suke, amma Allah ya ce ina, a rarrabe suke, zukatansu a rarrabe ke. To dole sai mun dunkule mun tinkari kafircin duniya. In ba mu haɗa kai ba, ba zai yi ba. Sannan an tattauna cewa malaman tafsiri su kira mutane su kyautata alaƙa tsakaninsu da Allah, kas su nemi yardar da mutane, don su mutane ba a yardar da su. In ka tsaya shagala wajen yardar da mutane, sai ka rasa Allah, ka rasa mutane. Amma in ka yardar da Allah, shi kuma sai ya sa mutane sai su yarda da kai. Don haka a kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah. Sannan an kira malamai masu tafsiri su jaddada wa mutane tuba daga zunubi da yin istighfari. Babu irin wani mechanism da bamu gwada ba a ƙasar nan don neman canji, amma canjin bai canju ba. To watakila zunubin da nake yi ne, watakila zunubin da kake yi ne, da zunubin da waccar take yi. So collectively sai mu tuba mu koma ga Allah, ko ma samu Allah ya canza mana. Shi da kansa ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan abubuwa biyar da ya itemizing a wannan aya su ne rayuwar duniya. To duk wani canji da kake nema yana cikin yawan istighfari. Sannan an tattauna matsalan shekarar zaɓe da muka shigo, wanda is very sensitive. Nan da wasu 'yan watanni za a fara campaign. Kuna zaune lafiya, za a zo a fara muku campaign. To abin da ake kira shine samari su guji barandar siyasa. Shi zaɓe lokaci ne, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, lokacin zai zo, za a yi kuma zai wuce. To ya zo ya same mu da zaman lafiyarmu da zumuncinmu da dukiyarmu. Kar a yi ɓarnar dukiya, kar a zub da jini, kar a sharing a Facebook. Ana zaɓe da ƙuri'a ne. Duk abin da kake so ka canza ko ka daɗa tabbatar da gwamnati, da ƙuri'a ake yi. To a je a yanki ƙuri'a, a jira ranan. Kuma fa ku sani, Shi Allah ya gama nasa zaɓe, ya zaɓi shugaban ƙasa, ya zaɓi gwamna, ya zaɓi kowa. Almar'u yudabbir wallahu yuqaddir. Ɗan adam shi ke tsara me zai yi, Allah kuma shi ke ƙaddarawa. To shi ya riga da ya ƙaddara. Yanzu policy ne na gwamnati, dole a yanki kati, dole a sa rana, dole a tantance mutane, dole a yi zaɓe. Don haka kada a yi tashin hankali. Sannan nukɗa ta shida cikin nukɗoɗi bakwai, kusan malam kullum yana kanta, shine tunawa masu mulki su ji tsoron Allah bisa wannan amana da suka ɗaura wa kansu. Allah ya ɗaura wa sama, ta ce ba za ta iya ba, ƙasa ta ce ba za ta iya ba, duwatsu suka ce ba za su iya ba, ɗan adam ya ce zai iya. Innahu kana zaluman jahula. To in aka yi sa'a sun zo wajen tafsiri, a tuna musu wannan amanan, su ji tsoron Allah, su riƙe amana, kuma su sani cewa alkawari abin tambaya ne a wajen Allah. To sai na bakwai shine uwa uba, wato yin addu'a. A dage da yin addu'a, duk abin da ya fi ƙarfinka, addu'a ta fi ƙarfinsa. So muna fatar Allah ya nuna mana lokacin lafiya, ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, ya zaɓa mana na kirki. Shi kuma alaran Mamala Abubakar ɗan uwa ne. Muna 'ya'yan mata da shi. Na manta ma na girme ka ne ko ka girme ni? Ɗayan mu da ya girmi ɗaya, amma 'yan uwa ne na kusa sosai. So subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalam, wassalatu wassalamu ala rasul. Akwai wannan copy na guidelines na Jama'atu Nasrul Islam, dama muka zo wa malam da shi, za mu bashi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum. Masha Allah. Ka dawo, ka dawo.
To shi kenan. Masha Allah. To masha Allah. To alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. To a gurguje, yan uwa, muna marhaban lale sosai ƙwarai da gaske da wannan babban kwamiti mai girma, wanda kamar yadda na faɗa da farko, ba wannan ne ziyarar su karo ta farko ba. Kusan wannan ba za ma a ƙirga ba, kusan tun da muka fara tafsiri duk shekara su malam sai sun zo sun ziyarci wannan majalisi namu. Kuma gaskiya muna jin daɗi domin yana ƙara danƙon zumunci da haɗin kai. Malam Aliyu Hammari, Allah ya saka ma da alheri da bayanan da kai, Allah ya yafe maka kuma wasu. Ya ce ni abokinsa ne, yanzu kai ka isa kai abota da limamin sarki? Kai ka isa kai abota da limamin sarki? To kawai dai yana girmama ni, yana mutunta ni. Na san Malam Aliyu gaskiya a masallacin Alhaji Walama, nakan je har masallaci gurin tafsirinsa. Mutum ne Allah ya bashi basira da karatu da kuke ganinsa. Ku dinga sauraron tafsirinsa a gidajen rediyo ana sakawa. Wallahi Malam Aliyu akwai ilimi tattare da shi, ga kuma nutsuwa. Kai dai ka san a irin shekarun sannan a ce ya zama limami a fada, kai ka san ba ƙaramin hangen nesa aka yi aka ɗauke shi ba, ko ba ƙaramin lura aka yi da wasu yanayinsa kuma ya zamanto ya yi deserving ba. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kaɗai ya isa ya sa kai ilka'in nazar zuwa ga al'amarinsa. Mutum ne da nutsuwa da sanin ya kamata, magana dalla dalla. Kai dai yanzu kaji duk tafsirin da ne ɗin nan da ya zo minti 5 duk ya share abin da na karanta, ya saita majalisin, komai ya tafi yadda ya kamata. Allah ya saka da alheri. Gaskiya Malam Aliyu, ba za mu ce komai ba sai dai mu ce Allah ya biya ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya muku abu mai kyau, fa qulta lahu jazakallahu khairan faqad ablagta fi thana'i. In mutum ya maka abu kace Allah ya saka ma da alkhairi, Annabi ya ce to ka kai makura wajen yabawa. To muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Magajin malam ku ya fi ƙarfin a kira shi uba, shi kaka ne. A mu jikoki ne a gurin magajin malam, kuma sun tashi wannan gwagwarmaya suna yin ta tun muna ƙanana. Akwai abin da ya so ya faɗa, to amma ya san in ya faɗa zai ɗan, saboda ya sani tun ina yaro, tun ina yaro can can fa sosai fa, yaro fa can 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 can. Saboda kaga in za a bankaɗo wata yarintar labarin ba zai yi daɗi ba, ko ba haka ba ne ba? Shi yasa ya ce to bari ya bar abin da ya haka. To magajin malam, muna godiya, Allah ƙara ma imani, Allah ya sa ka gama lafiya. Muna godiya da wannan ziyara, sauran mukarrabai da suka rako su malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Har kullum kun sani mu majalisin mu nan gurin majalisi ne na jinjina wa sarki, saboda sarki yana iyakacin kokarinsa, yana amfani da damarsa wajen gina lahirarsa da gina al'ummarsa da taimakon jama'arsa. Haka ake buƙata in Allah ya baka dama.
Don haka duk ranar da Allah ya kai ni gaban sarki, sai na yaba masa, sai na jinjina mar, in ce sarki mai rabon shinkafa, sarki mai rabon raguna, sarki mai rabon riguna, duk wani abu da ka sani sarki yana raba shi. To sai dai har yanzu ni ina jiran nawa rabon, sarki bai bani ba tukunna. Da haka liman za a iya isar da sakona. Allah ya ƙara wa sarkinmu lafiya, Allah ya ƙara wa Abba lafiya, Allah ya ƙara masa imani. Yan uwa, za mu yi haƙuri a nan. Za wannan za mu muka zo ƙarshen tafsirin mu na yau, sai goben Allah ya kai mu za mu zo mu ɗora a inda muka tsaya. Amma kafin nan akwai Malam Yahaya Almadani. Miƙe, Malam Yahaya. Ai ka tashi tsaye, ka yi haƙuri, ya haƙuri, ku yi haƙuri jama'a. Wannan bawan Allah sunansa Malam Yahaya Ibrahim. Duk lokacin da muka je Saudiya, ko ni da Malam Musa, ko aikin hajji ko umara, wallahi wannan bawan Allah shine yake hidima da mu. Khirriji ne na Jami'atul Islamiyya, hafizan Alqur'ani, kuma masanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga nutsuwa, ga sanin ya kamata. Mutumina ne, amini na ne sosai. Yanzu haka yana hirin zai tafi umara, iyalinsa tana can tana karatu, shi ya kammala ya dawo hutu, matarsa kuma tana can. So zai koma ya je ya same ta a can, zai yi umara, sannan kuma ya gana da iyalinsa. Muna addu'a Allah kai ka lafiya, Mala Yahaya. Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya ma albarka cikin iliminka, ya ma albarka cikin dukiyarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Ina so ku sun riƙe shi wannan, ku kalli fuskarsa ko bayan raina, wannan yana daga cikin jama'a ta, yana daga cikin mutane na. Allah ya maka albarka, Mala Yahaya. Akwai kyakkyawar alaka ta zumunci da mutunci da addini tsakanina da shi. So ya zo ya ziyarce ni dan ya mun sallama. Jiya ya kira ni ya ce min biza ta samu. Na ce masa ya kamata mu gamu kafin ya tafi, shine ya taho majalisi domin mu gana. Muna addu'a Allah kai ka lafiya, Mala Yahaya. Insha Allah kana iya zama insha Allah. Dan uwa, muna godiya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu, Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, ya zaunar da mu lafiya a garin mu, ya sa matasan mu su zamanto mutanen kirki, ya shirya mana su, ya ɗora su akan daidai, ya shiryar da 'yan matan mu, ya ji kan iyayen mu, ya gafarta mana zunuban mu, ya saka mu a aljanna, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya yaye mana matsaloli da damuwoyin mu na cikin gidajenmu da na kasuwanninmu da guraren ibadarmu da cikin garinmu da sauran ƙasarmu da sauran al'ummarmu. Ya Allah, muna roƙonka zaman lafiya da kwanciyar hankali a Katsina. Muna roƙonka zaman lafiya da kwanciyar hankali a Zamfara. Muna roƙonka zaman lafiya da kwanciyar hankali a Maiduguri. Muna roƙonka zaman lafiya da kwanciyar hankali a Sokoto. Muna roƙonka zaman lafiya da kwanciyar hankali a Niger. Muna roƙonka zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kebbi. Muna roƙonka zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kaduna. Muna roƙonka zaman lafiya, ya Allah, da kwanciyar hankali a arewacin Najeriya gaba ɗaya, ya Allah. Allah ka zauna da mu lafiya da ma Najeriya gaba ɗaya, ya Allah. Allah ka zaba mana shugabannin kirki, ka zaba mana nagari wanda za su tausaya mana, su tausaya wa al'ummarmu, su tausaya wa makomarmu, su tausaya wa addininmu, su tausaya wa masallatanmu, su tausaya wa gidajenmu, su tausaya wa rayuwarmu, su tausaya wa 'ya'yanmu, su tausaya wa matanmu, su tausaya wa dattawanmu, su tausaya wa tsofinmu, su tausaya wa ƙananan mutanenmu, su tausaya wa dattawanmu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.